Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 49. Daughter ce mami na. Na furta a hankali. Oh daughter, idan ki kenan? Kunya ce ta ziyarce ni kamar ina gabanta. Tsikari na yi na saki ƙara kaɗan tare da kai masa duka. Good night. Mami ta fita cikin yin murmushi mai sauti. Me haka, Abdul? Mami ce fa, ba su fauza ba. To me nai? Banza ne masa. Gado na yayin na jinyo blanket na ya riƙe. Sakin masa ne na juya baya. Joel, fushi kika yi? Ya furta cikin raɗa. A'a, amma dai ka kiyaye min wasa irin haka domin ita uwa ce, bai kamata tana jiyo mu ba. Jikina ya shige ba tare da ya ce komai ba. Ya tsanantuwa cikin sumansa cike da kewarsa. Nisha ta kammala exam nata lafiya. Duk shagalan da aka yi ba halarci school ɗin ba, saboda zazzaɓi da ya rufe ni a safiyar ranar. Washe gari a ɗaki na yi ni kwance, ina jiyo hayaniyar dawowar Nisha amma na kasa tashi, sai ma sake rufewa da bargo da na yi. Domin jikinsa ya saka ni buɗe ido kaɗan, na maida na kulle. Har yanzu zazzaɓin ne? Da kai na amsa mishi. Yaya bargon ne na ƙanƙame shi ina rawar sanyi. Tun safe ki ci komai ba ko? Ban jin daɗin bakina. Mu je ki wanka da ruwa mai zafi. No Abdul, sanyi nake ji. Na ambata tare da ƙara shigewa jikinsa. In baki maganin sanyi? Gyaɗa kai ne ina jin ya saka sirriyar dariya. Na girgiza kai tare da zamewa na kwanta. Ki bari in kori sanyi. Ki bari in kori sanyin sai ki samu damar yin wankan. Shiru nai, hakan ya bashi damar koran sanyin da ya ambata. Bayan shuɗewar lokaci na nemi jin sanyin na rasa. Tashi zaune ina kallon gefe na. A ƙara ne? A maraice na kalle shi. Wasa nake miki. Limshe ido nai. Joel. Da ido na amsa. Kin canza sosai. Da me? Na furta ina limshe idanuwa da suka yi min nauyi. Dariya ya sanya yi ƙasa da voice. My baby ya ƙara miki ni'ima sosai. Kawar da fuska ne ya rungume ni. Thank you, Joel. Yaushe za mu koma Kaduna? Na canza topic. Da jibi na ce, amma yanzu sai kin samu lafiya sosai. Ila zuwa nan da sati 2. Don Allah mu koma jibi. Ina son ganin sun momi. Na magana cikin share ƙwalla. To shikenan, daina kuka. Allah ya kai mu lafiya. Share fuska na ina murmushin jin na kusa ganin momi na. Please, idan mun koma, zaka bani na kwana 2 a wurin momi? Eh, ina tare zami ba. Har na cilla masa ya kawo finger kamar zai tsole min ido. Na kauce, na miƙe na shige bathroom ya biyo ni. Abu kamar wasa Laurayi ya taso ni gaba. Ga ciki ƙarami don bana jin ya cika wata ɗaya. Da yadda na so mu koma a kwana 2n nan, dole sai da sati ya zagayo. Da yake jirgin yamma za mu bi, har ƙarfe 3 ina kwance. Ba bacci nake yi ba, amma idan ka shigo, za ka ɗauka shi nake yi. Kowa ya gama shiryawa domin haddasa Anti Jana za mu tafi. Ina jin shigowarsa a karo na uku, duk ina kwance. A hankali ya zauna yana shafa suma kaina. Wanka nake son yi amma na kasa tashi, jiri nake gani. Na barta idanuwa na kulle. Shine bikin magana ba? Shiru ne kamshin turarensa da na fi so yana hawa mun kai. Shi ya taimaka min na shirya na fito falo na zauna. Nisha da Husna suka shigo. Gani na zaune suka iso suka zauna a gefe na. Sannan anti suka furta a hankali. Murmushi ne musu. Oh, wannan baby shi kuma dai da haka nasa salon ya zo mai ba da wahala tun bai gama girma ba. Ke dai bari kawai Husna. Ga shi da muskilanci ya ƙara mata abin da na tsana. Fitowar AA yasa suka yi shiru. Ku wuce mu je, lokaci ya kusa ƙurewa. Bayan sun fice ya iso inda nake zaune. Za ki tafiya ko in ɗauke ki? Lip nasu na ƙasa. Lip nasa na ƙasa na ja ya kama waist ɗina na hanzarin sakinsa. Diyar mami yau za ta ga mami, amma kamar ba ta murna da hakan. Motsa yatsuna na ina kallon cikin idanuwansa. Murmushi yayi na maida masa da martani. Shall we go? Da kai na amsa. Azumin magana kika so ma? Na kiɗa masa kai. Kina son a fasa tafiya nan tare da mu ko? A'a, dan Allah ta so mu tafi. Janyo ni yayi na faɗa jikinsa. Idan mami ta tambaye ki me yasa kika rame, wani amsa zaki bata? Wanda ka sanar min mana. Na bar ta fuska a haɗe. Oto, oh, to ki ce mata. Ok, to ki ce mata ci Abdul, wallahi zan yi ma kuka idan baka kiyaye ni ba. Duba nake ruhin mami. Ba zan san na saki fuska ba. Lakuce min hanci na kawo min hannunsa cizo ya za baya. Muka sanya dariya. Riƙe da hannun juna muka shigo falon Hajja inda aka yi jiran mu domin kayan mu sun jima cikin mota. Da gaskiya masu yin magana da suka ce sabo turken wawa, sai gashi ina kuka Hajja na sharan ƙwalla sanda za mu tafi. Ban san na shaƙu da tsohuwar haka ba. Har muka isa airport ina sharan hawaye. Duk tsokan da AA ke min bana kula shi. After some minutes muka iso garin Kedi.
Ina shaƙar iskan garin na lumshe ido. Ko in zarce da ke wurin Momi ne? A'a, eh ya ambata cikin kunne na. Eh ya ambata cikin kunne na kamar gaske. Allah, idan kin ke son fara zuwa, zan kai ki yanzu. Mu je daga mami tukunna. Muna isa na ga kowa ficewa, ina ciwo Husna na cewa dama ciwon son ganin mami nake ba laulayi ba. Tun daga gashin nafi kowa iya sauri. Ta bayi na aiko mata da uwa. Yadda nake ɗaukin ganin mami, ita ma haka take yin nawa. Domin tana jin tsayuwar motoci ta fito a bakin falo muka ci karo. Na faɗa jikinta na rungume. Mami na, na'am daughter, an sha Maiduguri. Dariya ne muka karasa ciki, na zauna kamar zan koma cikinta. Sai tsokana ta anti na ke yi, Mama Halima na kare ni. Rana a fata ɗin mami na kwana saboda ina yin sallar magariba, zazzaɓi ya dawo. Jere na sallaci isha'i na haye gado. Ban farka ba sai misalin 3, shi ma ciwon kai ne ya farkar da ni. Washe gari yana kwance cikin bargo na tsinkaye muryar Mom Sara. Kafin in tashi har sun shigo. Cikin ƙarfin hali na tare su na rungume Mom Sara ta janye jikinta. Ba ke lafiya ne? Sosa hanci ne ina kallon Nafisa ta iso ta kamo hannuna. We really miss you. Murmushi ne, ni ma haka matar yaya, da fatan kuna lafiya? Lafiya lau. Sauke duba na kan Fauza ne. Idanuwa na zari ganin ta ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Mom Sara shine ba wanda ya faɗa min mun girma? Ne magana ina kallon Fauza. Ban san iskaro Batul. Ta ambata tana kawo da fuska na jin kunya. Rungume ne ina dariya. An gaida yayi Sadiq tare da Abdulahad ba. Dunduna sauke mata a ta gantsare. Mom Sara ta kawo min duka na gwabce ina dariya. Part ɗina na koma tare da su. Bari na ta hamshe ki kanwata. Kai Mom Sara. Duba fa na rame. Wannan ai da dalili. Ba komai sai zazzaɓi na shigowar sanyi. Haka ne na ga alama. Jin yadda ta amsa magana su Nafisa suka sanya dariya. Gyara kwanciya ne ina zabga musu harara. Daddy na gaishe ki. Wayyo daddy na, tunda na yi aure ba mu haɗu ba. Shi ma haka ya ce sosai ya yi kewan mamansa. A sanin masa gobe zan zo, domin Allah kada ya fita. Zai ji. Yana gane tare muka yi da su cike da nishaɗi. Muna cin abinci da mami ta aiko da shi. Eh ya shigo yana ambatan sunana cikin salon da yakan kira ni duk idan yana jin nishaɗi. Idan muka haɗa da Fauza ta yi min jinjina. Har na cilla mata ƙyalƙyale da dariya. San ban lura da su Mama Sara ba sai da ya kawo tsakiyar falon tare da jin dariyar Fauza. Cikin sosa kai ya rusuna ya gaida Mama Sara. Su Bauza suka gaida shi ya amsa a hanzarce ya shige room nasa. Bayan sa nabi ina shiga ya janyo ni ya matse jikin bango. Me na yi kuma? Kin sa na ji kunya. Maganin ka kenan. Maimakon ka shigo da sallama a kai sarkin soyayya mai jawal. A haka ma zaki ce? Yes. Zan fanshe anjima sai kin kira mami sau babu adadi. Janyewa ne na koma bakin ƙofa sannan na amsa. Za mu fanshe dai. Ko ka manta da jaruma Batul kake magana? Ya zaburo zai kama ni na fice ina dariya. Mun da sati 2 Baba Nuhu ya koma ga mahaliccin mu. Mami ta ji mutuwar sosai. Eh kamar har da kuka. Na ta rarrashin sa. Mun je gaisuwa amma kwanan mu ɗaya muka dawo muka bar AA a can. Wanda sai an yi addu'a bakwai zai dawo. Na tattara wani dawo part ɗin mami saboda yanayin jikina har yanzu a hankali. Ya kwana AA 5 amma ji nake kamar yayi wata 5. Sosai na kewarsa musamman wurin bacci. Na saba da ɗumin jikinsa. Duk yanzu a bayan mami nake bacci amma kewa AA ya dame ni. Kamar kullum ina kwance mami na zaune gefen gado tana aiki a system. Matsowa ne na da bayanta. Ta kalle na maraice fuska. Wani abu kike so daughter? Girgiza kai nai. Son ke son gani ko? Rufe idanuwa ne tare da juya baya. Daughter manya. Sama wani zubin baki da juriya musamman akan son. Anya ba za ki rage nuna hakan ba kuwa? Mami, ni ba haka ba ne ba, ke ce da kika ambata. Daughter, ni uwa ce mai tsantsani akan gano abin da mutum ya ɓoye, domin yakan bayyana akan fuskar shi, kamar yadda ya bayyana a fuskar ki. A na san halin kowa cikin ku. Idan ki ga ban tanka ba, to kyalewa ne kawai. Mami, to me yasa kika ce in rage? Da kyau daughter. Zama da son ya koya miki rashin jin kunya. Rungume ta ne ta baya ina dariya ƙasa ƙasa. Daughter, ina alfahari da wannan kulawa da kuke bawa junanku, musamman ke. Kuma na ambaci hakan ne kawai ba da wani manufa ba, sai da an karar da ke abin da baki sani ba akan maza. Na san nuna musu kulawa wajibi ne, ko don ɗauke musu hankali akan matan banza. Amma zaƙewa na haifar da wahala. Saboda duk inda namiji ya kai ga son mace, da zarar ya gano tana damuwa da shi sosai, za ki ga ya soma salo. Wani zubin ma sai ta soma cutuwa. Ko ba za ta yi masa magana ba, saboda ta riga da ta bari so da ƙaunarsa ya yi wa ruhinta illa. Sai dai idan baya nan ta yi kuka, ta soma rama a rasa gano matsalarta. Dafa hannunta ne ina kallon fuskar system. Mami, idan na fahimce ki, nuna miji zafin kishi babban illa ce. Haka bayyana zazzafan ƙauna a kansa, shi ma da hanyar shiga damuwa ce? Exactly.
This is what I mean. Da fatan zaki rage zaƙewa akan son. Amma ban ce ki rage bashi kulawa ba. Sai ban ce ki ƙara akan wanda kike yi. Domin tun yana ƙarami na fahimci matarsa sai ta zama jaruma. Kulle fuska ne cike da jin kunya. Wato ashe iyaye na gane matakan ɗiyoyinsu jarababbu ko kishiyarta? Na furta cikin raina. Abdulahad tun yarintarsa baya da kasala. Shi yasa abbansa kan kiransa sadauki sanda yake raye. Shiru ne sai kuma tunanin kalmar zaƙewa da mami ta ambata ya faɗo min. Tunda mami ta fahimta, wato kowa makallan hakan yake min kenan. Motsawa ne ta dube ni kaɗan ta ci gaba da aikinta. Mami wai sai na shiru na kulle ido. I'm telling you, faɗi abin da ke kanki, daughter. Insha Allah za ki samu amsa. Bar shi kawai, mami. No, daughter. Sanar da ni, kada ki ji nauyin komai. Domin na sha faɗa miki ki sake da ni kamar yadda za ki sake da Hajiya Zainab ko Kubra. Motsa yatsuna ne suka bada sauti ne ƙasa da voice. Dama zan ce ne, yanzu kowa haka yake min kallon na zuge akan AA. Dariya mami ta sanya, na tura baki ina kallon ta. Janye tablet ɗin da system ɗin ke kai ta gefe ta fuskance ni. Zan juya baya ta riƙo shoulder ta ta janyo ni jikinta na lafiya. Tafin bayana take yi a hankali. Har sai da ta ji na soma sauke numfashi kamar na samu bacci. Sai na jiyo maganar ta. Daughter, ni ma da na ambata ba na yi miki kallon wacce ta zaƙe ba ne. Sai dai ina sanar da ke hakan ne domin ki hankaltu da lamarin maza. Domin Hausawa sun ce duk daɗinka da miji wata rana sai ka sha maɗaci. Domin shi tamkar fure ne, a lokacin da kake gane fidda ƙamshinsa ya fi turare, haka zafi haka ya fi zuma zaƙi. Sannan yakan soya ya koma ya fi maɗaci ɗaci, idan kuma ya karkaɗe ya sake wani tohon sai ya rikide ya dawo miki ɗanye sharaf like a new baby sai da kika yi da shi. Wanda a wannan state ɗin mutane za su riƙa yi miki kallon kin mallake shi, alhalin haƙurinki ne ya kai ki ga wannan mataki. Shi ma yakan rikide ya dawo zaman babu yabo babu fallasa. Ya kuma juya zuwa zaman da da ya fi daɗi daɗi. To haka rayuwa za ta yi ta juyawa har zuwa mutuwa ta riske mu. Shi yasa nake baki shawara ki nutsu, ki ajiye so da ƙaunarki ga mijinki a mizanin da zaki iya sarrafa kanki a duk halin da kuka faɗa. Amma ba nufi na kin fiye zaƙewa ba. Ko ban ji labarin hakan kowa ba sai ƙorafin kin fiye class. Magana na yi miki wuya. Magana na yi miki wuya, kina abu kamar ɗiyar sarki. Idan sun faɗa haka nakan amsa musu ɗiyata ta fi ɗiyar sarki mulki. Don musulunci a jininta yake har da daddy da mominta ta kan gwada musu halin. Ta ƙarashe magana cikin jamin kunne. Murmushi na yi mai sauti domin na san wannan gulma Abdul ne ya kawo mata. Ɗagon te, daughter, wannan ƙorafin har a wurin mijinki na sha jin sa. Yakan faɗa min in yi miki magana da ki daina yi masa shiru yayin da yake yi miki magana. Sannan ya san kina son shi amma musulunci ya hana ki nuna masa. Da haka in yi miki magana da ki daina baya so. Kai, Abdul baya da kunya. Ya zo na gaban ki yana faɗan haka? Daughter, suke da Abdulahad ya da ni ko da antunku bai yi sa ba balle Nisha. So da yawa idan kun samu matsala baya iya ɓoye mu. Sai idan ya gama sanan mu kunya ke rufe shi ya bar wurin da gudu. Ban taɓa yi miki magana ba saboda na san waye ke. A yadda yake sanan mu nakan gano shi taɓa kirama. Yake sanan mu nakan gano shi yake taɓo kirama sai kuma ya ɗau zafi. Mami na. Na mata in silent tone. Ni ce farin nasa, abokiyar sirrinsa. Amma daga ranar da kika tare ya canza, ba komai nasa yake sani ba. Sai idan ya so kawo ƙararki ne. Wanda na san yana yin haka ne kada ki riga sa kawowa da ɗauki mataki a kai. Hakika na kuma alfahari da samuwarki. Domin na gano kiɗinta daban ce tunda a ranar farko kin canza shi daga yaro zuwa babban mutum. Kunya ce ta kuma kama ni a karo na biyu jin ƙarshen zancen mami. Na ɓoye fuska ta a jikinta. Daughter, ba zan gaji da sanar miki ba. Ke alkhairi ce a gare mu. A tun da kika shigo kamfanin mu da sunan bautar ƙasa, nasara ya kuma samuwa a cikin shi. Wannan haske naki ya sanya ni son ki ya zama wannan haske naki ya sanya ni son ki zama surukata. Nakan raba dare ina roƙon Allah ya amince ki zama cikin ahalina. Shi yasa da na fahimci babu wani namiji da ya kame zuciyarki, sai na ƙoƙarin ganin son ya soma zama a cikinta. Wannan dalilin ne yasa na nema masa aurenki ba tare da sanin ki ba. Haka shi ma baya da masaniya. Hakika mahaifanki mutanen kirki ne, domin sun yi min karamcin da ba zan taɓa mantawa ba. A kullum ina roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna ya shirya musu zuri'a. Amin mami. Tashi ki yau alwala ki zo ki kwanta. Nishi ta ce gobe za ku tafi. Zuwa ina? Wa ya sanin mata? Ta soma sanar min ne wai ko da kin ce ana sanya baki. Murmushi ne na shige bathroom. Ina fitowa mami ta shige, ina jin ta kwanta, na matso na manne jikinta. Wai mami, me yafi daɗi daɗi da na jikin ambata ɗazu?
In mijin ke da ki tambaye shi. Shiru ne, babu jima bacci ya ɗauke ni. Washi gari ina karyawa Nisha ta iso, ta zauna ta zuba tagumi. Ina kallon ta ban ce mata ƙala ba. Har na kammala zan tashi ta riƙe min hannu. Don Allah anti, ki zo mu je ki ga ginin asibiti na, har an kammala fa. Kai, har yaushe aka soma ginin? Ai kam a haka ma ya sai masifa yake musu. Wai sun tsaya shiririta. Abdul kenan sarkin gaggawa. Don Allah ki zo mu je. Haka ma zai kuma taimaka wa jikin ki ƙara warwarewa. Sani lawyer. Dariya ta sanya, za ki je? Eh, idan na kira Abdul. Tam kira shi, na san bai zai yana ba. Ɓata rai ne. Tunda subahi nake neman sa ban same shi ba. Duka layukansa? Biyu na kira domin haushi ban kuma bin sauran ba. Sorry, maybe yana inda service ke wuya ne. Barin watsa ruwa. Tam anti mai ciki. Doka na kawo mata, ta ruga da gudu ta ɓoye bayan Husna. Girgiza kai ne na haye sama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.